Bismillahir Rahmanir Rahim. Hajiya Fati ta bi su da kallo, sai da ta daina hango su ta dawo da kallon ta kaina tana, "Batula, idan har akwai abin da kike ɓoye min, ki gaya min yanzu da bakinki. Dan idan na gano daga baya zan iya tsanar ki tsana mai tsanani, Batula. Bayan da za a yi ƙawayenki su tsane ki haka kawai, dole akwai dalili. Batula, na san kin gane inda maganganun yarinyar nan suka rusa. Wani illa kika min da ban sani ba? A iya sani na, dan Allah nake so na taimaka miki. Yanzu hankali na ya rabu gida biyu, ban gane ke ce da gaskiya ko Muhammad ba. Daga ke har yayyanki ba wanda ya nuna min kin taɓa mu'amalar banza kafin ki yi aure. Ina so ki faɗa min da bakinki, akwai abin da yake ɓoye min?" Kuka na fashe da shi tare da gyaɗa kaina. Hajiya Fati kuwa ta tattaro hankalinta gaba ɗaya kaina tana kallo. Ta ya zan buɗe baki na ce mata da mijinta nake dabaru nake samun kuɗi? Duk mutunci da ta min a rayuwarta da ko ƴan uwana bana jin akwai wacce za ta iya yi min. Ta ɗauke ni tamkar ƙanwarta, ta riƙe ni da Nana da zuciya ɗaya. Daidai da kayan da ta siya wa Nana masu tsada ne, ta sa 'ya'yanta ya tsaya min a kotu. Ta ya ma zan kalli idan ta na faɗa mata? Ba zan iya ba, da kunya da nauyi, ba na so na zama silar da za ta samu matsala da mijinta da na ga tana bala'in ƙauna. Batula, ina jinki. Anti, da gaske ne akwai abubuwan da na ɓoye muku ban faɗa muku ba a baya kafin na yi aure. Na yi tsalle-tsalle. Na yi abubuwan da ba su dace ba. Duk abin da suka ce gaskiya ne, amma wallahi Mahmud ne ya fara sani na ya mace. Ko sa'ad da duk ba san halin da na jefa kaina a ciki ba sai da na haihu Mahmud ya sake ni. Maganar da Salma ke yi kenan, bayan wannan ba wani abu da na ɓoye miki. Batula, kin cuci kanki, bai kyauta wa kanki ba sam. Me kike nema kika rasa da zaki jefa kanki a cikin irin wannan masifar? Ko da Mahmud ne ya fara sanin ki ya mace, ga yamin yanda zai yarda da ya karɓi jaririyar nan cikin sauƙi. Ya yarda shi ya fara sanin ki bayan duk abin da kika yi, har da hotunan ki Batula yake da su na tsiraici. Batula, wa ya gaya miki ka isa ka yi wa Allah wayo? Kina komai da ya danganci saɓon Allah kina cewa ba kya zina, mai bambancin abin da kike yi da wanda ya yi zinar? Idan har zaki iya gamsar da mutum, yau duk dabarun naki da kike tunanin kina yi, yau ga inda kika jefa kanki da ciki a jikinki amma baki san da shi ba har kika yi aure. Wallahi Allah ne ya gwada miki ikonsa. Ko iya tashin hankalin haihuwa da kika yi da karamar bazawara da kika zama ya ishe ki ki gane duk abin da kike yi Allah ne ya kama ki. Faɗa ta rinƙa min sosai, a ƙarshe ta ƙara da min nasiha. Ni kuwa kuka kawai nake, don duk da an ce a yi gwaji ban san mai yasa hankali na ya kasa kwanciya ba. Na san kaina, amma maganganun Salma sun tsorata ni. Muna ƙoƙarin barin kotun Barista Umar ya ƙaraso wajenmu, sai da ya zauna ya kalle ni yana, "Batula, ƙarshe kes dai Monday za a je a yi DNA. Addu'a ta kawai shine Allah ya sa baki ɓoye mana komai ba. Allah ya sa Muhammad ne ya fara sanin naki kamar yadda kika faɗa. Ba zan ji daɗi ba idan har result ta nuna yarinyar nan ba 'yarsa ba ce. Sannan a karantar da na yi, wannan yarinyar da ta zo ta yi wa Muhammad shaida akwai abin da ta sani a kes ɗin nan. Ban san mai yasa ban yarda da ita ba. Batula, akwai wani abu da ya taɓa haɗa ki da ita ne?" Girgiza masa kai na yi, a raina ko ina ta tunanin akwai wani ɓoyayyen al'amari da ban sani ba amma Salma ta sani. Nisan da na yi a tunani ya sa san ban san maganganun da Barista Umar da Hajiya Fati suke ba, har Umar ya mana sallama ya tafi. Har ga Allah, da a ce akwai inda zan zani na zauna, da ba abin da zai maida ni gidan Hajiya Fati. Dan gani nake Salma na iya bata labarin alakar da ke tsakanina da mijinta. A yanzu duk na san takamar da Salma ke yi akan ta san komai a kaina. Na san a wajen yaro ta san komai, idan duk duniya ba wanda ya san ɓoyayyen halina sai shi. Ina so na ga yaro na bashi haƙurin abin da na masa. Ina so na ga Amra da sauran ƙawayena na nemi yafiyarsu. Akwai tambayoyin da nake so na yi wa Salma. Har muka isa gida ban san mun zo ba saboda tunanin da nake. Sai da Hajiya Fati ta taɓa ni kafin na sauko daga motar muka shiga cikin gidan, ta yi hanyar ɗakinta. Ni ma na shige ɗaki tare da kwantar da Nana, na ɗauko wayata na fara kiran Adda Maryam a waya don ina so na ji halin da Baffa ke ciki. Ko da ta ɗaga muka yi magana, na ɗan ji daɗin sauƙin da ta ce Baffa ya fara samu. Yanzu an cire masa oxygen har ana ba shi abinci ya ci, amma baya magana, inda ta ce likita ya ce ko kaɗan kar a yi masa maganar da za ta ɓata masa rai. Idan haka yanzu ko da wasa ba wanda ya yi magana ta, a nan take tambaya ta yadda muka yi a kotu. Na kwashe duk yadda muka yi a kotu har da tona min asiri da Salma ke sanya a wajen Hajiya Fati.
Sai da na kai aya Adda Maryam ta ce, "Batula, duk abin nan ke kika jawo wa kanki. Batula, kin butulce wa ƙawayenki, bai kyauta ba. Yanzu duk yanda za su yi suka sun tona miki asiri. Kamar yadda kika tona musu nasu asirin shi za su yi. Wallahi ban san ribar da kika ci a yi musu abin da kika yi ba. Duk ba ma wannan ba Batula. Kin tabbata Muhammad ne ya fara sanin ki ya mace Batula? Kar mu zo mu ji kunya, ki yi tunani da kyau. Dan yanzu dai kin ga gwaji za a yi, kar ki ba mu kunya Batula. Ban ga abin da yanzu za ki ɓoye mana ba, gwara ki faɗa mana gaskiya." Adda, wallahi Muhammad ne ya fara sani na. Ya mace, ban ƙara kusantar wani ɗa namiji ba har sai da na aure. Duk abin da za a yi bana yarda a shige ni, wallahi Allah, sai dai idan ana yin ciki ta mafarki to zan iya cewa ba nasa ba ne dan ina yawan mafarki. To ai kenan, Allah ya ba mu nasara. Idan an gazgata irin tashi ce sai hankalinmu ya fi kwanciya, mun san dai jaririya da ubanta. Hira muka yi kaɗan ta min sallama ta kashe wayarta. Ni ko na kira yaro a waya, gabana na wani irin faɗuwa. Sai dai ko kaɗan ban ga alamar zai ɗaka ba. Akan dole na haƙura da kiransa na fara neman layin Salma. Don mutane biyun nan yanzu su ne za su iya komai don su ga asiri na ya toru. Sai da na mata miss call uku kafin ta ɗauka da "Ina jinki." Salma, dan Allah dan Annabi ina so mu haɗu, akwai maganar da nake so mu yi. Salma, ba dan halina ba, dan Allah dan Annabi. Duk abin da zaki faɗa min ki faɗa, ina jinki. Maganar ba za ta yiwu a waya ba, sai mun haɗu. Batula kenan, mai ya rage a tsakaninmu? Mai za mu haɗu ki ce min? Ni kam duk abin da nake so na riga da na samu, na rama abin da kika min, abu ɗaya ya rage min. Ina gama aiwatarwa sai hankali na ya kwanta, na tattara rayuwarki na watsar. Salma, na san na muku ba daidai ba. Na san na ci amanar ƙawance, na ci amanar ku. Amma dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne. Kar ki manta Salma, ke ma za ki iya tsintar kanki a halin da na tsinci kaina. Salma, ko da ba ku rama ba, wallahi Allah ya rama muku. Wata na 5 da aure na haihu Salma. Mijina ya sake ni saki uku, duk wanda bai san ma me na yi ba a ɓoye yanzu ya san mai na yi. Kowa ya san wata na 5 da aure na haihu, duk da Muhammadu ne ya man ciki. Amma mutane da yawa ba za su taɓa kawowa zan aikata ba saboda suna bin kallon ustaziya. Sanadin abin da ne mahaifina na kwance a gadon asibiti. Duk wani tashin hankali da na jefa ku, wallahi na fi ku shiga tashin hankali. Iya wannan ya isa ya sa ku yi haƙuri ku yafe min, wallahi ni na san haƙƙin ku ne ke ɗawainiya da ni, don Allah Salma. Na haƙura mai niƙaf, zan iya kashe wayata? Ina so mu haɗu, ya za a yi? Ba na ce miki na haƙura ba, haɗuwar kuma na menene? Akwai dalilin da yasa nake so mu haɗu, don Allah, ba iya ke kaɗai ba, dukanku nake son mu haɗu. To mu haɗu a gidan su Nazima ƙarfe 3. Na gode Salma. Kashe wayar ta yi kafin na kashe ina ta mamakin halin Salma. Ban san mai yasa duk ta fi su ɗaukan zafi ba, ko dan na fi mata wa'azi ita da Amra ne ban sani ba. Amra da na tuno ya sa ni neman lambar ta tare da kiranta. Sai dai ita ma bata ɗauki wayata ba, duk sai na rasa me ke min daɗi. A ranar sam na kasa samun sukuni, Hajiya Fati sai da ta dage na iya sa abu a cikina. Washe gari tun 2 na isa gidan su Nazima da ta tarbe ni sosai kamar ma ban musu komai ba. Dama duk cikin mu tana da bala'in sauƙin kai da hibba. Abin da ya bani mamaki har da karɓar Nana tana mata wasa. Ganin bata nuna min komai ba yasa na ce, "Nazima, mun yi da Salma za mu haɗu a nan, ko ta faɗa miki?" I, ta faɗa min, amma bata faɗa min dalilin haɗuwar ba. Shiru nai ban sake magana ba, haka kawai na tuna ma kasa sakewa, ina jin kunyar abin da na yi. Ita ma ganin jikina ba a sake ba yasa ta bar min ɗakin da Nana a hannunta. Ƙarfe 3:30 na ji sallamar Salma da Amra. Haka kawai jikina ya ɗaurawa, na sunkuyar da kaina har suka shigo ɗakin ban ɗago kaina ba. Ina jin suna tsokanar Nazima da ‘yar ta mace a hannunki, ‘yar baiwa da ake haifanta wata 5 da aure. Ban ɗago ba har sai da na ji duk sun zauna suna hira kamar ba san da ni a ɗakin ba. Kafin na ɗago na bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya, na sauko daga kan katifa na tsugunna ina. Na ce muku mu haɗu a nan ne saboda na nemi yafiyar abin da na muku. Amra, na cutar da ke, na ci amanarki, don Allah don Annabi ku yi haƙuri ki yafe min. Na zama silar tarwatsa rayuwarki da farin cikinki, wallahi na yi nadamar abin da na yi daga baya. Sharrin shaiɗan ne Amra, tamkar yadda na yaɗa hotunan ki da write up ɗin sharri. Yanzu haka na sake saka hotonki na mutunci da write up ɗin sharri na miki. Ni na san yadda kika sha zagi, a yanzu za a rama zagin da aka miki. Na san da yawa sai sun tsine min a gabanki.
Zan kira Nafi'u wanda na ɓata ki a wajensa na gaya masa sharri na miki. Amra, ko baki fito kin man Allah ya isa ba, wallahi Allah ya isar miki. Ya miki sakayya tun daga ni da ya wata 5 da aure har da saki uku. Nazima, sau ɗaya na haɗa ki da iyayenki. Salma, sau biyu na miki ba daidai ba. Na ɗayan na kira mahaifinki na masa maganar ki, na biyu kuma na ɓata ki a wajen Faisal. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku yafe mu. Ni dai na yafe miki Batula, sai dai na ce Allah ya kiyaye gaba, cewar Nazima. Amra kuwa hawaye kawai take, bata yi magana ba. Salma kuwa sai juya wayar ta take, ita ma bata ce komai ba har sai da Batula ta sake magana kafin Amra ta ce, "Muna yi wa Allah laifi ma ya yafe mana. Batula, na yafe miki, amma ba zan taɓa manta abin da kika min ba. Batula, kin ga ba ni da bambanci da wacce ta gama secondary, kin sa an cire ni daga makaranta, kin man kazafin yar lesbian. Kin tura wanda zan aura hotona, kin ce masa ni yar iska ce. Batula, idan har zan tuna sai na ji kamar a yanzu kika min abin da kika min. Ban sani ba ko a gaba na daina jin ciwon abin da kika min a raina. Amma na yafe, Allah ya kiyaye gaba." Kallon Salma na yi da ke ta juya wayarta, haɗa ido da muka yi yasa ta daga kafaɗarta tana, "Ai tun jiya na ce miki na yafe." Ajiyar zuciya na sauke na hau masu godiya, ban sa rai za su saki jikinsu da ni kamar da ba. Tambayar da nake son na yi wa Salma ke tana kurkusar zuciyata. Da ƙyar na iya buɗe baki na ce, "Salma, dan Allah dan Annabi ki faɗa min abin da ban sani ba. Na ga kin san komai a kaina, me yasa kika ce yarinyar nan ba 'yar Muhammad ba ce?" "Sabida ba Muhammad ne kawai ya san ki ba, bayan shi akwai wanda ya kwanta da ke." "Ta yaya Salma, bayan ni na san Muhammad kawai shine ya fara sani na?" "Ito ba lalle ki sani ba, amma ni kam na san ba shi kaɗai ba ne gaskiya, dan bayan shi akwai wani. Ki yi tunani mai zurfi ko za ki gano." Hankali a tashe na dara gaban Salma, na riƙe hannayenta ina, "Dan Allah ki faɗa min Salma, ban gano komai ba. Bayan abin da ya shiga tsakaninku da Mahmud, da ba kuka fara haɗuwa a hotel don ki yi masa dabarun da kika saba?" Shiru na yi na tafi tunanin tuna da Alhaji Bagana na haɗu bayan tafiyar Mahmud ya sa da sauri na ce, "Da Alhaji Bagana na haɗu." Murmushi Salma ta saki tare da miƙewa tana, "Daga lokacin da na gano kina da fuska biyu, na gano ɓoyayyen halinki da abubuwan da kika mana, na ƙullace ki a raina. Nake son ganin bayan ki, nake son ganin kin tagayyara, da haka na haɗa kai da yaro nake samun duk wani information akan ki. Takamar ki ke ustaziya ce, ba kya iskanci, sai dai ki yi dabaru ki samu kuɗi, mu kuma ki fito kina zagin mu, kina tsine mana, kina kiran mu yan iska. A wajen yaro na jikin ce ba kya ba wa namiji kanki, sai dai ki yi dabaru ki gamsar da mutum. Haka ko yasa na ce ba ni da burin da ya wuce a raba ki da budurcin ki ko da ta tsiya ne. Ina kan tunanin hanyar da zan bi wajen cimma buri na, yaro ya gano akuyancin da kika masa. Sai da ya kwana 2 yana zazzaɓi, ko da ya same ni da maganar da irin rashin mutuncin da zai miki, sai na kwantar masa da hankali akan kar ya damu. Za mu rama abin da kika mana cikin sauƙi. Ya hayo min waɗanda za su miki fyaɗe?" Murmushi ya mun cikin jin daɗi ya ce zai nemo wanda zai yi aikin na bashi kuɗin. Duk abin da na so na yi don na rama abubuwan da kike mana ne. Batula, da haka muka tsayar da magana da yaro, muka tsara komai. Na ɗora ki a hanya, za ki iya tunawa yanzu? Ni ji na yi kaina ya min nauyi, jikina ya ɗauki rawa, na yi zaman dirshan a ƙasa, na tafi tunanin taya aka taɓa ni ba tare da na sani ba. Na fi ƙarfin minti 10 ina tunanin, amma na kasa tunawa. Haka dai ya sa na kalli Salma da ke lallatsa wayarta kamar bata min komai ba, kamar bata kashe ni da raina ba. Gani nake abin da na mata bai kai har ta min haka ba. Mai na mata da tsanani haka da za ta saka a yi min fyaɗe ba tare da sani na, ko duk mafarkin da nake ana saduwa da ni ba mafarki ba ne, a gaske ne? Dagowa ta yi muka hada ido da ita, ta sakar min murmushi tana, "Kin tuno ne koya?" "Salma, daina wahalar da ni, ki gaya min kawai, na yi iya ƙoƙari don na tuno na kasa." "Haba Malama Batula, a ya haka, na ga ke ma sai da kika ga mun gano ki kika faɗa mana. Ko da yake bari na ƙara ɗora ki akan hanya. Kin tuna ranar da yaro ya kira ki akan Alhaji Bagana ya shigo garin, ya ce ki je ki jira shi a hotel ɗin da kuka saba haɗuwa?" Da sauri na gyaɗa kaina na tafi tunanin tafiyar Muhammad da sati ɗaya bayan abin da ya shiga tsakanina da shi. Wajen 11 na safe yaro ya kira ni a waya, ko da na ɗaga ce man yayi, "Mutuniyar, yau fa Alhaji zai shigo gari, ya ce ki je ki jira shi kafin ya iso." Cikin murnar kuɗin da zan samu a wajensa na ce, "Haba, da gaske? Kamar ka san kuwa ina buƙatar kuɗi sosai yaro."
Aure na yana ta matsowa, ina buƙatar abubuwa ba lallai na samu yanda nake so a gida ba. Dama ai yanzu 'yan mata sun daina wani jiran iyaye su musu komai. Ni dai na biya kuɗin ɗakin da abinci, ki je ki jira shi, akwai inda zani, sai dai idan na dawo ma yi waya ki bani nawa kasan. Baka da matsala yaro, yanzu nan zan fito daga gida, zan ce zan je na dubo Amra, ko bai iso da wuri ba dai zan sha bacci na a AC na yayi kaza. Na ce cikin farin ciki. Da haka muka yi sallama da yaro. A gaggauce na shirya cikin dogon hijabi na, na cewa Inno zan dubo Amra, ce man tai sai na dawo. Ina fitowa ban tsaya ko ina ba sai a hotel ɗin da muke haɗuwa da Alhaji Bagana. Da isa ta makullin ɗakin kawai na karɓa don sun riga da sun sanni. Buɗe ɗakin ne na shiga, ƙamshin room freshener da AC ne ya buge ni, haka ne ya sa ni limshe idona. Wani sanyi na ratsa ni. A rayuwata ina son ɗakin hotel. Gadon burge ni yake, har nakan ayyana idan na yi aure zan rinka sa Muhammadu ya riƙa kama mana hotel muna kwana. Har so nake na kwana wata rana, na san har yawon bacci zan yi. Dogon hijabin jikina na cire, da doguwar riga ya rage daga nisan shi iya gwiwa. Kan gadon na fada na limshe idona, ina jin sanyi na ratsa jikina. Wanda hakan kansa na ji sha'awa, na ji ina ma na samu wani da zai rungume ni na ji ɗumin jikinsa. Da haka Alhaji Bagana ya faɗo min, inda na ji ina buƙatar ya iso da wuri. Har zan kira shi a waya na fasa. Na kunna data na na hau chatting. Laushin gadon ya sa na ji na fara jin barci, har ina kankama jikina saboda sanyin ɗakin ya yi yawa. A haka bacci ya fara fusgata sama-sama. Bugun ƙofar da aka yi ya sa na buɗe ido na tare da tashi zaune na tambayi waye. Na ji muryar wani ɗan hotel ɗin da ke aiki. Miƙewa na yi na buɗe ƙofar, ta sakar min murmushi. Ni ma na sakar mata. Ta shigo da farantin abinci a hannunta, ta ijiye akan ɗan ƙaramin tabal ɗin ɗakin, ta juya tana "Na huta lafiya." Kamar ta san ko yunwar nake ji, take na buɗe plate ɗin da ke ɗauke da farfesun kayan ciki, sai tururi yake. Ga Sultan Chips a gefe da exotic da ke ta tsiyayar sanyi. Ƙasa na sauka da farantin na hauce ina limshe ido, sai da na shanye duk lemun chips ɗin ma kaɗan na rage. Tun kafin na gama ci ma na ji bacci na fusgata, haka ne yasa ina gama ci na faɗa ban ɗaki na ɗaura alwala. Na yi sallah, ina cire hijabi na na faɗa kan gado tare da jan bargo na rufe jikina. Take wani irin bacci mai bala'in nauyi ya awon gaba da ni. A cikin baccin na na hau mafarki da ana shafa min jiki, inda a mafarkin sai na kamar Muhammad ne. Haka ne yasa ni ma na hau shafa shi, ba ƙaramin wasa muka yi da shi a mafarki kafin ya hau sex da ni ba. Ban san tsawon lokacin da muka ɗauka a mafarki ba, na kuma ji daɗin abin da ya shiga tsakaninmu sosai. Daga haka na faɗa wani mafarkin kuma a haka har sai da na ji kamar ana bubbuga fulo da na ɗora kaina, bacci cike a idona na buɗe idona. A hankali, inda na yi tozali da Alhaji Bagana da ke cire babbar rigarsa. Ko da na gama wartsakewa ji na yi a jike, take mafarkin da na yi ya faɗo min. Haka ne ya sa na saki murmushi, ina tunanin tunda Muhammad ya raba ni da budurci na, kamar ya buɗe min ƙofar sha'awa da mafarke-mafarke. Cafka Alhaji Bagana ya kawo min da har ya cire komai na jikinsa. Boxers ne kawai ya rage a jikinsa, bayan da bai yi da ni don ya shige ni ba naki, har da bani wayarsa akan na tura ko nawa ne. Hakan da ya ce ya sa na ji kamar na yarda, inda shirin da na yi ya sa jikinsa ɗaukar rawa. Ya ɗauka na amince, ina kan wasu wasai da tunani na ji jikinsa na neman hanyar shiga jikina. Na riga da na san Muhammad ya buɗe ni, har lokacin auren mu zan iya duk abin da nake so ba tare da ya sani ba. Amma saboda rashin yi da sawa da na yi a raina mijin da zan aura kawai zan ba wa kaina, ya sa na hankaɗa Alhaji Bagana da ya sakankance na yarda. A ranar fushi yayi sosai, wanda da ƙyar ya yarda na masa dabarun da na saba. Ko da na gamsar da shi bai wani nuna jin daɗinsa ba, sai mita yake akan na ƙi bashi kaina. A kuma iya sani na ko wajen bambari ya je ba, ballantana na ce ya shige ni na samu ciki. Kallon Salma na yi ina na tuna duk abin da ya faru a ranar. Amma ba abin da ya shiga tsakanina da Alhaji Bagana, wallahi ta ya zan samu cikin wani? Wal Salma ta yi da ido tana anya komai na a ranar baki ji kamar an taɓa ki ba. Na ji, amma mafarki na yi ba a gaske ba. To ba mafarki ba ne, da gaske ne an yi sis da ke, don har kamo wanda ya yi da ke kike a baccinki. Hawaye ne ya hau zubo min ina kallon Salma da na fara ganin tana komawa baƙaƙirin a fuskata. A duniyan nan ba wacce na ji na tsana sama da ita.
Mai na miki Salma da na cancanci haka daga wajenki, mai yasa zaki min haka? Ko mai na miki Salma, ban cancanci haka daga wajenki ba. Kar ki manta ke fa ƴar uwata ce mace, ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. A tsawace ta ce, "Dalla dakata malama, har kina da bakin cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne Batula? Ke ce silar da Faisal ya fasa aure na, a ƴar iskar da kike min kallo ya ce yana sona, a haka kika ce masa na zubar da cikin shege sau uku Batula. Ko za ki musa min ni na buɗe miki rikodin ɗin yanzu ki je? Idan har ni ƴar uwarki ce za ki faɗa wanda na aura na zubar da ciki sau uku, ko sau ɗaya na taɓa cikin, ballantana har na zubar da ciki sau uku Batula. Iya nan bai ishe ki ba kika watsa Amra a duniya, kika mata sharrin ƴar lesbian, kika ƙara zama silar wargaza aurenta. Idan kin ɗauke mu ƴan uwanki zaki mana haka ne Batula? Wallahi wallahi kin ci sa'a an bani haƙuri. Suna zima sun bani haƙuri, abinda na so na yi miki wallahi tallahi sai kin yi nadamar sani na a rayuwarki. A rayuwarki banda sharri da cutar da mutane ba abin da kika sa a gaba. Duk wanda kika san na jikinki ne sai da kika cutar da shi, har kina da bakin ce min ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Idan ban miki haka ba ta ya zaki ji ciwon da muka ji Batula?" Tsoron Salma ma na ji ya rufe ni, don kamar za ta kawo min duka. Amra kuwa kanta a ƙasa, kallo ɗaya zaka mata ka san hawaye take. Nazima da ido ta rinka bin mu da kallo bata ce komai ba.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.